Suna zube kare mai takwasara na haɗayya. Ya rabbana ka kai ni haɗayya. Ya rabbana ka kai ni haɗayya.
Hausawa na cewa ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka. A wani karin magana na Bahaushe kan ce ƙarshen tika tiki tik. Ina ma abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Yanya Tifa. Ko kun san wannan ladi wanda ya yi daidai da 13 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2024? Za a fafata muku dambe mai ƙayatarwa da burgewa, dambe ɗaya har guda huɗu, damben naira ɗaya har naira 400,000. Damba na farko za a fafata ne tsakanin Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, tsohon sarkin dambe, sarki ba sa'an yaro ba, daga ɓangaren Gurmaɗa, da Garkuwan Dutse, yaron da ya bar Gurmaɗa ya bi bayan su yana jibgar su, damba na naira ɗaya har naira 200,000. Sai damba na biyu za a fafata ne tsakanin Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji daga ɓangaren kudu da Dogon Dogon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmaɗa. Damba na uku kuwa za a fafata ne tsakanin Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da Ɗan Yalan Tula, yaro mai dukan tsiya, daga ɓangaren Jamus. Damba na huɗu kuwa za a fafata ne tsakanin Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa da Kaddara Autan Ɗan Bunza, yaro mai wayan tsiya, daga ɓangaren Arewa. Dambe na naira ɗaya da hannun naira 100,000. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Yanya Tifa, kar ku bari a baku labari ranar Ladi wanda ya yi daidai da 13 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2024, a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Marban Yanya. Ranar kuɗin shiga naira 1,500 ne kacal. Kar ka bari a tsare ma waje, kar ka bari kallo ya barka, sai kun zo sai mun gan ku.
Kai maza suka zauna, shago alabo hana ƙarya.